Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
NNPP ta yi fallasa a Kano, ta bayyana irin shirin da APC ke yi a zaɓuka masu zuwa. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a geta zama domin a ji cikakkun labaran. Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta fallasa yadda APC ke shirin killace katunan zaɓen jama'ar jihar don hana su yin zaɓe. NNPP ta bayyana haka a cikin yadda APC ta gaza baiwa rayuka da dukiyoyi kariya, kuma take fatan cin zaɓe a zaɓuka masu zuwa. Jam'iyyar ta zargi cewa ɗan takarar gwamna a APC ya rantse da Alkur'ani kan cewa zai ci gaba da ɓarnar da ake yi babu tsagaitawa. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta zargi jam'iyyar APC da shirya yadda za ta rage yawan masu kaɗa ƙuri'a a jihar ta hanyar yaudara tare da ƙwace katunan zaɓen jama'a. Wannan ya faru ne a karo na farko tarihin shugabanci, kamar yadda NNPP ta ce sun bayyana a dokokin gwamnati da naɗe-naɗen. Punch ta rahoto cewa jam'iyyar ta zargi cewa abun takaici ne da damuwa a ce ɗan takarar gwamna ya rantse da Alkur'ani kan cewa zai ci gaba da ɓarna da ake a jihar ba tare da dakatar da ita ba. Jam'iyyar ta yi wannan zargin ne a takardar da ta fitar bayan taron wayar da kai da ta haɗawa 'yan takarar gwamna, sanata da kuma majalisar wakilai da majalisar jiha, wanda aka yi a ranar 15 ga watan Satumba 2022 a Kano. Kamar yadda takardar da aka sa hannu na haɗin gwiwa a tsakanin shugaban Garba Diso da sakatare Hamisu Ali, sun yi kira da hanzarta shawo kan wannan matsalar da ke iya faruwa, musamman ga INEC a lissafa sunan waɗanda ba su karɓi katunansu ba domin a wayar musu da kai, a gaya musu kuma muhimmancin katin. Jama'a, duka-duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin Allah ya kai mu, a huta lafiya.